Zuciya baki ya kai saƙo, ga idaniya ita ba ta san baƙo.
Kin ji yanda muka yi da shi ko? Ya maida ni kwaɗayayyar kuɗi ce. Bai san ramukan gayya ce ta shigo da ni cikin wannan al'amarin ba.
Ai yayi tunanin ke lashi wani ce. Shi yasa zaki muzarmi akan abin da yayi miki alƙawari. Shine kawai tunanin shi.
Shine dai kawai.
To kar ki damu. Ina so ki bari gobe in Allah ya kai mu da safe za mu dira cikin gidansu. Idan muka je gidansu, hakan zai sa mu ƙara hargitsa shi. Idan mun hargitsa shi, hakan zai sa ya tabbatar da cewa idan har ya kuskura ya mana gardama, to komai zai iya faruwa.
Gidansu kuma? Me za mu je mu yi a gidansu?
Ai baki da matsala, ki bar komai a hannuna, zan mana duk abin da ya kamata.
Gaskiya zan so in ga idanuwan Abdul a lokacin da muka dira cikin gidansu.
Ai abin ma ba zai burge ki ba. Har sai na dagula mishi lissafi, na haɗa mishi kitimarmara a wajen wannan hajiyar tashi.
Ai ni so nake ya gane duk wanda ya wulaƙanta so, to shi ma zai wulaƙanta.
Wannan zancen naki gaskiya ne, ƙawata.
Ni dai fata na kawai ki riƙe min amanan da na baki. Ina so ki sani na tura miki wa'annan bidiyoyin ne sabida amanar da na baki.
Haka ne, insha Allahu ba zan watsa miki ƙasa a ido ba. Zan yi amfani da dukkan yardar da kika yi.
Kin san yanzu bikina saura sati 3. Muddin wa'annan bidiyoyin idan suka fita, babu abin da zai hana a fasa bikina.
Haba ƙawata, kar ki samu matsala. Ai in dai dan wannan ne, baki da matsala ko kaɗan tare da ni.
To shikenan, Allah ya kai mu gobe.
Ni ma na gode ƙawata, Allah bar mu tare.
Daga zuciya baki ya kai saƙo, ga idaniya ita ba ta san ba.
Nafisa, ki kwantar da hankalinki, ki saki jikinki nan, ki ɗauki nan gidanku ne, kin ji ko? Ki daina sa kanki wai ki yi tunani ko nan ke baƙuwa ce, kin ji ko? Ba na so in ga kin zauna kin yi shiru sai ka ce baƙuwa a gida.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Shi so halitta ne, wani ya so ka hujja ne.
To ka zauna mana, me kake kalle kalle?
Murmushi tukwici ne, waye ya tantance wanda.
Yawwa, gara ma da ka fito, Abdulmalik. Wannan yarinya ita ce wacce nake gaya maka. Sunanta Nafisa.
Ai Hajiya, dama na san ta wannan.
Ka san ta?
Saboda makarantar mu ɗaya da ita.
To alhamdulillah. Kaga tuwo na mai ne. To alhamdulillah, kaga abun ma ya zo da sauƙi tunda dama ka san ta.
Hajiya.
Dakata. Ba na son jin wata magana. Abin da nake so ku zauna ku daidaita kanku kawai. Na riga na gama komai yanzu. Abin da nake so da kai, wannan abin ba jimawa zai ba. Za a yi komai a gama. Ai ba na son wata magana. Wa alaikum assalam.
Ina yini, Hajiya?
Lafiya lau, ina gajiya.
Daga zuciya baki ya kai saƙo, ga idaniya ita ba ta san baƙo.
Sai dai kuma ban gane ku ba.
Wallahi daman kin ga mun dan zo wucewa ne ta nan layin baya, shine sai buƙatar mu kewaye ta dan zagayo da mu, shine muka dan zo a dan taimaka za mu dan kewaya.
Allah sarki, ba ku da matsala. Ku kwantar da hankalinku. Nafisa, tashi ki kai su ban ɗaki ki raka su. Eh, ki kai su wanda akwai ruwa ɗin nan da yawa, kin ji ko? Sai kun fito. Allah sarki. Allah sarki, yara sun yi kyan kai wallahi. Kai kuma abin da nake so da kai, ka zauna da kai da ita ku sasanta kanku, wannan abin ba daɗewa zai ba. Ba zai ɗauki lokaci ba, na riga da na shirya kafin nan in kawo ta gidan nan.
Shikenan Hajiya. Yanzu wannan yaran ya za a yi su min haka? Baki ɗayansu sun zo. Gashi hantar ciki na ma ta kaɗa.
Juriya bar shi bai gane hanya ba, kasuwa na ɗoki ba a san dalili ba. Daga Zuciya baki ya kai sako, ga idaniya ita ba ta san bako.
Ke ya sunanki?
Ni sunana Nafisa. Kefa?
Ni sunana Siyama.
Kefa?
Ni kuma sunana Zainab.
Wow, suna mai daɗi.
Kin gane? Dama mu muna nan baya ne. Kin ga yanzu muna so sai mu kulla ƙawance da ke yanda ko dan mu dinga ɗauke wa juna kaɗaici.
Na gode.
To shikenan, mu ma mun gode. Sai mun ƙara haɗuwa.
Ya ka tsaya kaman gunki? Ka zauna mana.
Wai ni in tambaye ki, ina suka tafi ne tun ɗazu ba su dawo ba, sun ban mu sai jiran su muke?
Kawai dai sun ce yanzu za su dawo, shi yasa ta ban mun wayar ta ce in jira ka anan.
Amma ta san cewa mun yi da ita za mu haɗu a nan gurin ƙarfe 3. Me yasa bata zo mun haɗu ba?
Ka yi haƙuri Ismail, ina tunanin tunda ka ga haka wurin yana da muhimmanci ne sosai.
Muhimmanci kuma? Kina nufin ni ba ni da muhimmanci a gurinta?
Ba haka bane Ismail, ina ga ta san da zaka zo ne shi yasa ta ce in jira ka.
To amma ai tana da lambar wayata. Me yasa bata kira ni a wayata faɗa mun za ta je wani gurin ba? In jira ta.
Ni dai abin da zan ce kawai ka yi haƙuri ka ɗan ƙara mata lokaci.
Ke?
Amma gaskiya ƙawata yau kin tarwatsa Abdulmalik.
Ai wallahi bara in gaya miki kaɗan ma ya gani idan har ba zai karɓi soyayya ta ba.
To yanzu kuma me shirin ki na gaba akan shi?
Shiri na na gaba shine zan nuna mishi wannan ɗan guntun bidiyon da kuka yi ke da shi. Na san idan na mishi haka zai gigita. Amma ya naga kamar maganan ta ɗan miki ba daɗi, kamar baki ji daɗin maganar da na faɗa miki ba.
Siyama, kin fa san biki na ya kusa. Ba kya tunanin fidda wannan bidiyos ɗin zai tarwatsa mun al'amurana?
Insha Allahu ba abin da zai faru, saboda shi kaɗai ne zan bari ya ga wannan bidiyon, bayan shi babu wanda zan bari ya ga wannan bidiyon.
Ba kya tunanin bayyana wannan bidiyos ɗin akwai ganganci a ciki?
Babu wani ganganci a ciki, ki kwantar da hankalinki. Ba abin da zai faru.
To ba matsala. Yanzu mu je, dan na san yanzu Ismail yana nan yana jira na, na fa san shi da zuciya.
Kamar tsohon kuturu.
Assalamu alaikum. Ya haƙuri masoyina. Wallahi kaga wani uzuri ne ya kama mu na ɗan raka Siyama wani waje.
Ke da Allah malama yi min shi. Kin gani fa idan biki shirya auren nan ba zan iya haƙura.
Me kake faɗa masoyina?
Sabida na ga take-taken ku gabaki ɗayan ku ba ku da gaskiya.
Haba Ismail, me kake cewa haka? Wai wani ganin me kake haka ba daɗin ji?
Saboda na fuskanci cewa duk abin da take yi ke kike hure mata kunne.
Haba masoyina. Me kake gaya mata haka? Ƙawata ce fa.
Okay. Goya mata baya kike yi? To shikenan. Bara mu bakki da ita in gani.
Masoyi,
Rabu da shi na ɗan lokaci ne, in yayi ya gama zai huce. Samu gurin ki ki zaman ki.
Daga zuciya baki ya kai sako, ga idaniya ita ba ta san bako.
Tabbas wa'annan yaran akwai ƙanshin rashin gaskiya a cikin lamarinsu. Dole ne in bi diddiginsu domin ba zan taɓa bari a yi min rufa-rufa ba.
Kai mutunci ne, Ne waye ya tantance wanda shi yake zaune? Shi fushi fusata ne, dangogin rai ne. Waye ya kankane bai ɗau hukunci ba? To duniya kenan, bata san gwani ne ba. Mara juriya bar shi bai gana hanya ba. Kansuwa na ɗoki ba a san dalili ba.
Hello? Kin ga, da Allah ki rabu da ni, kar ki ƙara mun da cajin wayata.
Haba masoyi, ya za a yi ka tafi ka bar ni? Ka san dole zan shiga cikin wani hali.
Kamar yadda na san za ki shiga wani hali, kin san dole ni ma sai na shiga cikin wani hali.
To dan Allah dan Annabi ka yi haƙuri. Ni ma ba a san raina siya mata jani muka tafi ba.
Amma kin san cewa mun yi alƙawari da ke, dan me za ki biye mata? Kuma kin san cewa in na zo na ga baki nan ba zan taɓa jin daɗi ba.
Ka yi haƙuri masoyi, wallahi ni ma ban so hakan ba.
To shikenan, babu matsala. Ya wuce.
Na gode. To dan Allah yau ka zo na ganka.
A'a, ba zan samu damar zuwa yau ba. Ki bari kawai sai gobe.
Haba masoyi, ka yi haƙuri. Dan Allah dan Annabi ka zo. Wallahi ka san ina son ganin ka. Ka san fa ba mu gama tsare-tsaren bikin nan ba.
To babu matsala. Zan shigo in anjima.
To, na gode. Allah ya kawo ka lafiya. I love you so much.
Kin ga malama, dan Allah ki je ki samu Hajiya, ki faɗa mata cewa ba kya so na.
Haba ɗan uwana, me yasa zaka ce haka? Bayan da ka riga ka san manya sun riga sun shiga magana.
Nafisa kenan. Na kin san gwaraba da take kaina. Da tuni kin haƙura da magana auren nan.
To shikenan, ina ganin babu matsala. Ka samu Hajiya kawai ka gaya mata.
Nafisa, kin san ba zan iya tunkara Hajiya da wannan maganar ba, saboda kin san za a iya samun matsala. Amma na san in ke ce kika faɗa mata, na san ba matsala.
Gaskiya Abdulmalik, ba zan iya gaya mata wannan maganan ba.
Saboda me?
Saboda ina son ka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan masifar da mi tai kama.
Baki ya kai sako, ga idaniya ita ba ta san bako.
Nafisa, ya na ganki haka kin yi tagumi?
Hajiya, bayan Abdulmalik ba ne ya ce baya so na in je in same ki in gaya miki. Gaskiya shi baya so ya aure ni.
Shi Abdulmalik ɗin da bakinsa ya gaya miki haka?
Daga zuciya baki ya kai sako, ga idaniya ita ba ta san bako.